Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Wata Alƙarya, kashi na 17. Masu sauraron, ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda take cewa zai ɗauki yanda yake cewa zai ɗauki wannan action ɗin, to yana dab da tonon asirinsa. Babi na 10. Littafin Rabi'atu Adamu Shittu, matar Usman Ringim, ta wallafa domin nishaɗantar da ku masu sauraro. Tare da ni naku Larisa Three Sister da nake gabatar muku da littafin Wata Alƙarya. Da safiya ta tashi da matsanancin ciwon jiki gami da kasala, duk da cewa tana tare da farin cikin kwana da auren Mujahid. Bata da addu'o'i masu yawa a kanta, amma dai ta zauna a sallaya ta yi ta maimaita abu guda na Allah Ubangiji ya mallaka mata Mujahid, ya sa ta zama ɗaya a wajen iyayensa, su yarda da ita, su amince da ita, ta kasance 'yarsu. Abu ɗaya ne ya hana ta ɗaurar komai: babu tabbas ɗin Mujahid zai zo ya ci wani abu ko a rayuwarta ta gida idan ƙawayenta sun zo gidansu. Bata so ta yi abu su ƙi ci, ballantana mijinta, abin alfaharinta, abin farin cikinta. Tana ɗan jin yunwa, amma ba can ba, ba don komai ba, dama ita bata saba wa kanta karyawar sassafe ba. Wani abu ya faɗo ranta a lokaci guda, ta ɗauki waya ta kira mahaifinta, bata same shi ba sai matarsa. A wannan karon gaisuwar da suka yi ta bata mamaki, domin ta faɗaɗa fara'arta kuma ta gaya mata magana cikin nutsuwa, ba ƙyara, babu wani nuna tsana a gare ta. Ki yi haƙuri, yana bacci, idan ya tashi za a sanar da shi. Maryam ta ji daɗi har ta ce, "Na gode mama. Ya ƴan ƙannena?" "Ga su nan suna shirin tafiya makaranta." "Ayya, a gaida min da su, a ce da su ina nan zuwa su ga ƴar uwarsu nan ba da jimawa ba." "To Maryam, mun gode, za kuma a gaya musu." Suka yi sallama. Haka nan ta ji son matar a yau ɗaya ya shiga cikin zuciyarta. To a dai mai ya sa ta tsane ta, bata da son ta ko don ta kasance Kirista. Sai ajiyar zuciya, "Zan mamaye zuciyarku da sona, ƴan uwana, zan dawwamar da ku a cikin rayuwata. Zan manta na taɓa ƙazantaccen addini, zan manta da na rayu a wata daban, zan gaya wa kowa asali na musulma ce." Ta faɗi haka cikin ƙarfafawa kanta gwiwa tare da gamsar da kanta abin da take faɗi ɗin haka ne. Tana so ta ɗauki waya ta kira Mujahid, amma tana jin shakkar ko ta kira shi yanzu haka yana gidansu yana bacci. Gajiyar aikin dare. Kada mahaifiyarta za ta ɗauki wayar. Wannan abin shi ya hana ta kiran shi, duk da a daidai lokacin agogon ya nuna ƙarfe 8 saura kaɗan. Ta samu nutsuwa ta ɗaura shayi da ƙwai domin su ne abincin da ta iya ci da safe. Ta fere dankali ta soya tare da ƙwan, amma ɗan kaɗan. Ta san kafin ya zo zai yi magana da ita. Za ta tambaye shi abin da yake so ta yi masa kafin isowarsa. Amurka ta tuno yanzu kam ta san duk wajen ƙawayenta mahaifiyarta ta karaɗe tana neman ta, musamman Fatima, ita ce mahaifiyarta ta tsana, ita ce wacce bata so a cikin ƙawayenta, domin ita ke zargi akan sawa Maryam soyayyar musulunci saboda ita 'yar malamai ce. Tare suka yi makarantar sakandare tun daga GS har suka zo SS. Suna tare suka shiga agric, daga baya ita Fatima ta haƙura da karatun nata saboda dama ta fara ne bisa ra'ayin mahaifiyarta, daga baya mahaifinta ya yi ƙarfin su wajen nuna baya so. Tana unguwar Zuru Center, wato ZC. A nan ne Maryam ke samun littattafan Hausa a kusa da gidan su Fatima, wacce ita ke ta koyar da ita karantawar wayar. Wayarta ta ɗauka tana Allah Allah ta ga lambarta, tana addu'a Allah ya sa layin wayar Fatima ba a kan layinta yake ba, a kan wayar yake. Ta duba wajen suna da ya kama daga F, babu ko ɗaya. Sai takaici ya ishe ta, ta nutsu sai ta fara tunani, ai ta ma ta taɓa haddace lambar ba jimawa ba, sai da ta jima bata karanto lambar a ƙwanyar kanta ba. Hakan ne yasa take gani kamar ba za ta iya tunowa ba. Tana da tabbacin lambar a kanta, don haka ta shiga sakawa. Sai da ta kammala ta gyara lambar tsakiya sannan ta kira. A ranta tana ji Fatima ce. Wayar ta tafi kai tsaye har jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Zuru, unguwar ZC. A daidai lokacin agogon ya nuna ƙarfe 8 saura minti 1. Aka ɗauki layin ana dariya tare da magana a can ɓangaren, tabbas muryar Fatima ce.
Abin da yasa ta samu wata nutsuwa kenan. Wata da wannan tsohuwar namba shi yasa da ta ga kiran nata ta iya dariya, domin a tunaninta yanzu suna nan suna gwabzawa da Amurka, wato mahaifiyarta. Wa ke magana ne? Fatima ta furucin cikin ƙagauta da jin waye. Ita kuma Maryam da ta yi shiru ta yi ƙasake tana tunanin a wani hali Fatima take a wannan lokacin, kamar ma da hayaniyar mutane ba a gida take a kwance a ɗakinta ba. Fati ce? Ni ce muryar wa nake ji kamar na santa? Fara nutsuwa dai tukunan Fatima. Maryam, Fatima ta faɗa da ƙarfi. Ki bi a sannu mana, kada ki tona min asiri. Fatima, kina ina ne haka? Nake jin hayaniya. Ina nan fa, na fito siyan ƙosai. Yau da kanki, ina su Iliya? Sun je makaranta. Ni ɗaya ce a gidan kuma bacci na sha, ashe an ma manta da ni aka cinye. Maryam, ina kika shiga kwana kusan 3 ana neman ki? Kwantar da hankalinki Fatima, mama ta zo wajen ki ne? Ke ma kin san sai ta zo. Ta zo jiya da yamma, amma ba wani abu ba zuwa take yi ko mun san inda kika tafi bata ganki kwana 2. Ajiyar zuciya Maryam ta yi gami da cewa na gaji Fatima, na gaji da zama a matsayin Kirista, wallahi na gaji. Ina so na rayu kamar ku, ina so ranar alkiyama na zamo a cikin tawagar manzon tsira. Na jima sallallahu alaihi wasallam, na jima da sanin menene na gaskiya a addinin nan da muke bi. Musulunci shine gaba a kowane addini. Me zai sa na zauna ina ɓatawa kaina lokaci akan abun da ba zai amfane ni ba? Ajiyar zuciya ita ma ta yi gami da cewa kina ina yanzu? Ba yanzu ya kamata na sanar da ke ba, sai dai zan sanar da ke cewar na musulunta na kuma samu miji na aura. Maryam, da gaske kike? Wallahi da gaske nake. Dan Allah ki gaya min kina ina. Sai idan an gama tuhumar ki nake nan gaba kaɗan zan sanar da ke. Ki yi ƙoƙari ki riƙe min sirrina, ina tsoron asirin da mahaifiyata za ta yi min in har ta san na musulunta, na tabbatar za su iya kashe ni. Za su iya turo min abin da zai zamo ajalina. Ki rufa min asiri. Haba Maryam, ban taɓa tunanin za ki yi tunanin zan tona miki asiri ba. Na tabbata duk irin tuhumar da mama za ta yi ba za ta isa ta ce mu ne muka sace ki ba, tunda ba mu satar mutane. Illa dai ta zo kawai ta tuntuɓe mu. Haba, ya ma za a yi na iya faɗawa wani, amma ke kuwa waye wani kika aura? Idan kika san shi za ki san garin da nake Fatima. Ki dai ajiya a ranki na auren mai ƙaunata mai sona wadda za mu rayu tare ba tare da na samu matsalar komai ba. Zai zama min uwa uba ɗan uwa yaya. Allahu akbar. Wallahi na taya ki murna. Da wannan layin kike amfani? Eh shine. Amma ki sani da zarar na ji wani ɗan garinmu ya kira ni zan karya shi domin na san ke kika bashi. Ni dai kina bani haushi wallahi. Wai ta yaya zan iya sanar da wani wannan maganar abu? Wallahi zan faɗa ba zan faɗa ba. Ko saving ba zan yi ba. Zan haddace layin kawai yadda idan na so kiran ki sai da na sa na kira don kada na ɓoye da wani suna a gane. Na gode Fatima, Allah ya bar ƙauna. Idan kin san a inda nake za ki zo? To ai ban sani ba. Ba ko garin da muke ba ƴan uwa ne. Kuna da ƴan uwa a garin kuna zuwa kuma. Ki gaya min mana Maryam, ko Sokoto ne? Eh. Maryam ta sanar da ita a daidai lokacin da wayar ta yanke. Bata san me ya yanke wayar ba, sai dai a tunaninta cajin Fatima ne ya ƙare ko kuma mahaifinta ta gani. Ango ya fito ta yi saurin katse kiran don haka da ya saɓa mata. Ta ajiye wayar a gefe tana murmushin jin daɗi. Tun a jiya take cikin farin ciki, wani irin farin ciki wanda ba komai ke sanya ta shi ba face idan ta tuna cewa ita musulma ce, ranta sai ya fari ya cika ya batse da wani gamsasshen farin ciki mara misaltuwa. Shara ta ci gaba da yi tana duba abin da ta ɗora gami da gyara wajen. Gidan a ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi tsaf da shi, hatta harabar gidan sai da ta bi ta share sannan ta dawo ta zauna ta karya. Tana gama karyawa ta nemi ruwa ta yi wanka a cikin kayan kwalliya da ya siyo mata da wasu kayan 'yan kanti, riga da wando da ya siyo mata a dawowarsa jiya da ta sanya. Kayan tamkar domin ita aka yi su, sun yi mata cif sun kuma kama jikinta ko ina ya bayyana.
Ita kanta ta ji ƙaunar kanta, ta kuma yarda da cewa da ake yi mata one in town a can garinsu. Maza da yawa na kiranta da haka, duk da cewa ba ta sauraron su. Amma a duk lokacin da ta zo wucewa, musamman inda take kai cajin wayarta, sai ta ji wani ‘yar murya ya sanar da ita haka. Fatima ta taɓa sanar da ita cewar, "Maryam, ki gode wa Allah domin baiwar da ya yi miki tana da yawa. Wallahi Allah ko ni da nake ya mace kina matuƙar burge ni. Ina ji a raina da ma Allah zai hore min wani abu naki guda ɗaya kawai wanda kike da su." Maryam ta ce, "To wai don Allah gaya min abin da nake da shi wanda ke baki da shi. Jibi ki fa fara tas kamar a tsikara jini ya fito. Amma jibe ni, ni baƙa wuluk da ni sai gumi da nake yi, kina wani cewa ina da meye, ina da meye. Ni wallahi bana so, ai wannan zagi ne." Taso, Maryam ta ja hannunta zuwa bakin madubin ɗakin su suka tsaya. "Ki kalli idanuwanki sarai," Fatima ta faɗa a lokacin da suka tsaya a bakin madubi. "Ni wai meye haka? Ki kalle su ki ga ni wani irin nawa ne, kuma da su da nawa waɗanne ne suka fi kyau?" Maryam ta yi shiru domin idan har ta ce idanuwan Fatima sun fi nata kyau ta yi ƙarya. "Don Allah ki duba hancinki yadda ya dace akan fuskarki. Maryam, dubi karan bakinki fa, tamkar reza aka saka aka yanka su. Wannan farin nawa da kike marmarin sa, da na sanin sa nake, domin na riga na zama fara, kuma da zarar na daina amfani da mayamayan da nake shafawa shikenan fata ta ƙwanjamewa take za ta dinga yi, fitar da wani ƙuraje marasa kyau da ƙaiƙayi. Kuma wallahi idan da irin baƙin ki ne da ni, ba zan soma wa kaina wannan abun ba. Ki duba fa ki ga mamanki. Juya bayan ki ki ga kututturen ki. Ina laifin wanda zai ganki ya yaba, wallahi dole ta zame masa sai an yaba miki. Sannan ga sanyin hali, ga zuciya mai kyau, ba munafunci, ga ba girman kai. Kina da girmama na gaba da ke, kina Kirista amma zuciyoyin ƴaƴan musulmai. Zuciyoyin ƴaƴan musulmai. Akan ki Maryam kowa son ki yake yi. Mutane nawa suke tare ni suna cewa suna son ki, amma kwarjinin ki kike yi musu, sun kasa su tunkare ki." Maryam ta yi ɗan guntun murmushi a yau da take kallon ƙirar kanta, sai ta yarda da abin da Fatima ta sanar da ita. Ta amince cewa Allah ya hore mata komai na ƙawatuwar ɗan adam. Ta kuma yi godiya ga Ubangiji. To amma tana ji a jikinta sam babu wannan abun a cikin zuciyar mijinta. Tana masa ganin cewa ya aure ta ne kawai don tausayi da yanayin da take son sa, ba wai don shi yana son ta ba. Tana gane hakan a fuskarsa. Kuma uwa uba gashi ya tafi ya bar ta akan ɗan ƙanƙanin dalili a daren auren su na farko. Tana da tabbacin son da Mujahid ke yi mata bai game zuciyarsa ba, kawai tausayi ne. Ƙarfe 10 bai kira ta ba, bai kuma zo inda take ba. Ranta ya so ya ma ya ɓaci, ta fara tunanin shi kenan tunanin da take yi yanzu gaskiya ne, Mujahid bai damu da ita ba. Bacci ne ya ɗan sace ta, abin da ya yi rangwanta mata irin ɗacin zuciyar da take fama da shi kenan. Daga nan zan tsara yanayin da za mu rayu. Tun da safen yake ƙoƙarin ya tattara komai don ya je wajen masoyiyarsa Maryam. Sai da ya gama da ita zai fita bayan ta gama yi masa sakarcin nata na nuna tsantsar kishi. Wayarsa ta yi kuka. Ya ɗauki wayar har ta wuce za ta koma shashin falon jin ƙarar wayar ta dawo. Ba kowa ba ne illa dadinta. Ya ɗauki wayar a kunnensa gami da yin sallama cikin ladabi ya ce, "Ina kwana, Daddy?" "Ƙalau, ya kwanan gidan?" "Mun gode wa Allah, Daddy." "Ka fita kasuwan ne ko kana gida?" "Yanzu dai zan fito." "Ok, yayi kyau. Ai za ka biyo ta nan ko?" "Insha Allahu Daddy, zan zo." "To abin da za a yi yanzu, ka zo da motarka ka ajiye ta a nan, nan ga motata a nan, sai ka ɗauka ku zo tare da ita 'yar baban." "To Daddy." Abin da kawai ya ce, ya kasa tambayar abin da ya faru, domin shi an gama rusa masa tsarinsa, kuma me ya faru, shi dai an cutar da shi. "Daddy ne ya kirawo ni yake shaidawa min cewa na fito yanzu tare da ke, suna can suna jiran mu. Wai har da zan ajiye mota a can Na ɗau wata a gida. Ta ɗan yi murmushi fuska ta yamutsa fuska. To me ya faru? Ya haɗa hannuwa cikin sanyin jiki. Wallahi ban sani ba. Sai dai idan mun je za mu ji ko menene. Je ki sauyo kayan ki mu tafi. Ta tsaya a gabansa. Mu je ki ciki. Kai me za ka yi a nan ɗin har tsawon shiri na? Ka dai san sai na cakare. Ya ɗan yi murmushi. Ya so a ce bata ɗarsa komai a ranta ba. Da sai ya yi waya ko kada ma yana wayar ta fito ta tsira shi. Don haka sai kawai ya bi ta a baya zuwa ciki. Allah ka raba mu da irin wannan banzan kishin. Allah dai ya sa lafiya, Daddy bai taɓa yi min irin wannan kiran ba. Ya zauna a kan kujera yana kallon ta tana shafa hodar da aka saka da ka ɗauko kayan kwalliya da aka jibge a kan kujera. Goga wannan, shafa wancan, dirza wannan, da ƙyar dai ta kammala kai har da za a tafi. Har sai da ta koma ta ƙara miƙa wani abun sannan ta fito tana wannan shu'umin ƙamshin nata mai tsananin ƙamsasawa. Ni fa zan tuƙa mu tunda ba nesa za mu yi ba. Ya ce bismillah. Tunda hannu ya faɗa ni in za mu je unguwa ma da ke na daina tuƙa mota. Dariya ta yi gami da cilla jakarta cikin motar. Ya zagaya ya bata ɓangaren nasa ta zauna tana ƙoƙarin buɗe motar tana murmushi. Dama sai da na bari ka yi reverse ɗin nan wallahi yake bani wahala. Gwanda ki da kanki ai, saboda gobe wa zai yi miki? Bari na fita na taimaka miki. Ya fice yana taya ta da hannu har da fito da motar ya mayar da ƙofar ya rufe sannan ya shiga ta ja su suka tafi. Sai da suka isa can ɗin yake jin labari ashe rasuwa aka yi yau kwana 3. Ba a sanar da shi ba. Zai tafi da mama da mahaifiyarsa da kuma mahaifiyar Ruƙayya can Madobi yin ta'aziyya ga rashi da wani daga cikin ƙannen mahaifinsu ya yi. Ransu babu daɗi. Haka ya ajiye wannan motar tasa ya ɗauki wata Land Cruiser ta mahaifin Ruƙayya suka tafi gaba ɗayansu, matansu su uku suna baya. Shi da Ruƙayya na gaba. A nan ta sa hirar samun ciki, shi duk kunya ta ishe shi. Haka ma mahaifiyar tasa ta kasa cewa komai. Da mama ne da momin Ruƙayya masu surutun, sai Ruƙayya da ke ma ba kunya ce da ita ba. Baya ga matsuwar damuwa da ya yi da ganin Maryam, ga kunyar abin da ke faruwa a motar, sai ya ji ya san zuciyarsa ba daɗi. Hakan ya tattara ya sa shi rashin walwala. Dalili kenan da ya sa ya dinga zuga wuta a motar. Babban abin da ya ɓata masa rai, da aka je aka yi gaisuwar ba su tashi sun taho ba sai da aka yi la'asar. To shi kenan ba shi da lokacin Maryam. Yau wani irin mutum zai tashi a wajenta? Wani irin maƙaryaci za ta ɗauke shi? Ana dab da magariba ya dawo, suka ɗau hanya suka dawo gida shi da Ruƙayya. Ya sani sarai ba zai ma isa ya ce zai fita ba. Ta ajiye su a gida suka shiga tare. Ko wayarsa ya kasa buɗewa ya ɗauka saboda kada ta ga wayar a mota ta zargi wani abu. Haka suka shiga saboda kafin ya shigo gidan an yi sallar magariba, don haka sai a gidan sai da aka yi sallar isha'i kamar jiya a tunaninsa zai ɗauko wayarsa ya ga kiranta ya kai 1000, sai bai ga kira ko sau ɗaya ba. Abin ya ɗaure masa kai, ya sa shi a cikin matsanancin tunani. Anya yarinyar nan lafiya take? Ya ayyana hakan a ransa. Da sauri ya nemi layinta ya kira. Yana kiran gabansa ya ƙara wata mummunar faɗuwa. Domin jiya yayi wayarta a kashe. Ya yi ajiyar zuciya gami da jinjina al'amarin. Ya zai yi ko Aminu zai yi waya ya je ya gano masa lafiyarsa. Abin da ya dace da ya yi kenan, ya kira Aminu. Kai, ya ne? Ya yau duka na ji ka ɗib, ya madam ɗin? Madam lafiya. Duk abin da ya faru a yau ya zayyana masa sannan ya ci gaba da cewa, Aminu, ba ni da yadda zan yi. Yarinyar nan amana ce a wajena, don Allah. Ya dace ka je ka ji lafiyarta. Idan lafiyarta caji ne ya ƙare, ka haɗa mata injin, ka sanar mata shi, ka siya mata mai da komai. Lallai kai baka da mutunci, wato na ƙara tabbatar da kenan yaron ku a gidanku, Aminu ya faɗa da ƙarfin gwiwa. Aminu, ka nutsu ka fahimce ni, babu wasa A lamarin nan, don Allah ka gane abin da nake nufi tun jiya fa. To ni dai gaskiya yanzu na shirya gurin zuwa. To Aminu, minti nawa ne kai da zaka je ka dawo? Wani ɗan tsaki ya saki, kai dai wallahi akwai matsawa mutane. Tunda ya ga Aminu ya katse wayar ya faɗi haka, ya san zai je, don haka sai fara tunanin kamar nan da rabin awa ya kamata ya kira shi ya tambaye shi abin da ya faru da ita. Ya koma gida, sai dai a saƙon ya tura masa cewar ga abin da zai sanar da ita. Aminu, in ka je ka sanar da ita cewa abin da ya sa ban zo ba, har na zo fitowa aka yi mana rasuwa. Don Allah Aminu, da gaske nake ba ƙarya ba. Ya tura masa. Aminu bai dawo ba da saƙon komai ba. Aminu ya juya kan motar Sa'ada yana niyyar zuwa Ɗan Agundi, har ya kusa Mandawari sai ya juyo da motarsa ya dawo kan sabon titi. Yana ganin saƙon ya share shi, dariya kawai yayi a zuciyarsa ya ce shegen gayya. Tafiyar minti 15 ta sada shi da ƙofar gidan saboda bai samu wani go-slow ba. Ya ɗan taɓa gate ɗin gidan, shiru, ba a zo an buɗe ba. Ya ƙara bugawa, can ya ji kamar motsi, sai ya ɗan saurara har ya ji an buɗe. Ya ɗan yi murmushi yana kallon ta, ita kuwa gabanta ne ta ji ya faɗi da ta gan shi. Ina Mujahid ɗin? Ya gano manufarta, tsoronta ko wani abu ne ya same shi. Kwantar da hankalinki ‘yar haure, Mujahid na nan lafiya na, yanzu haka ma shi ya turo ni na zo na ga ko lafiya. Girgiza kai kawai ya ga ta yi, alamar ranta ya sosu da yawa. Ni fa lafiya ta ƙalau, ta furta masa muryarta kamar ta yi kuka. Sai fa kin kwantar da hankalinki kafin ki san abin da zan gaya miki, ya faɗa a lokacin da take shirya ƙarya da zai yi mata. Ba shi da shi dai kawai yau ɗaya yana ji lalle sai ya bi sahun abokin nasa ya yi ƙarya. Ina da inda Mujahid ne ya turo ni ya turo ka, ka gani ina lafiya, na tabbata lafiyarsa ƙalau. Ya bar ni a nan ne kawai ba tare da damuwar ko koma a wani irin hali ba. Tun safe shi nake jiran zuwansa, amma bai damu da halin da zan shiga ba. Sai yanzu da dare zai turo ka kawai kaga ina lafiya. Ka sanar da shi ina lafiya. Ki yi haƙuri Maryam. Abin da ya samu Mujahid ya zama dole ya haƙura da zuwa nan, ba don komai ba. Da zarar ya ƙetare sharaɗin mahaifinsa to kowa za a iya saka masa ido. Saka masa ido kuwa daidai yake da yana daidai da ruguza muku duk irin rayuwar da kuka tsara. Sai kin yi haƙuri, kin bi dukkan sharuɗa da kuma yanayin da kuka tsinci kanku in har kuna so ku cimma gaci. Masu sauraro, nan za mu tsaya, sai mun haɗu a kashi na 18.